Ina mai muku barka, sunana Shani, kuma ni ɗaliba ce, ina karantar wato business. Kuma hankalina yana matuƙar tashi wannan matsala da ake ciki, wato na ƙungiyar nan, wato na lesbians da kuma wanda suke yin gay, wato wanda suke neman wato jinsi guda. To ina so in ji mahangan Islam akan wannan bayani na wannan hali da suke ciki. Kuma a halin da ake ciki yanzu, mutane da dama na ga suna ta shiga wato cikin wannan ƙungiya. To shine nake so a ɗan yi musu faɗakar, saboda na karanta wani ɓangare na littafi wato na Islam, kuma na ga ya yi ta faɗakarwa akan wannan. To shi sa nake so a isar musu da wannan saƙo ko za su ci su gyara halayensu.
Ƙanwata ta yi magana, ta yi tambaya akan hukuncin wato 'yan homosexual, wato 'yan gay da kuma 'yan lesbians. To hukuncin ko Allah ya faɗi, Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul A'raf, sura na 7, aya na 81. Shin kun zaɓi mazaje maimakon mataye? To anan da mazajen ake magana, ake ce musu kun fi son maza 'yan uwanku maimakon mata. To saduwan jinsi haramtacce abu ne a Islam. To wasu suka yi tambaya, wai suka ce wannan abun asalin halitta ne. An yi min irin wannan tambayan shekarun baya, wai shin homosexual daga halitta ne? To wasu ma rubuto mun suka yi a tambaya a takarda, suka ce tunda homosexual halitta ne, to wa kenan ya kamata a kama da laifin haka? Wai wa ya kamata a zarga? Wai mutumin bai kamata a zarge shi ba. Wato sun samu gaban kamawa. To daga baya an gane likitocin da suka yi binciken ƙarya suke yi, shi kan shi wanda ya jagoranci shugabancin binciken shi ma ɗan homosexual ne. To sabon binciken kimiyya da aka yi aka tabbatar shine aka ce idan mutum ya kasance wato yana ƙetare iyaka, zai kai matsayin wato son abin da wato ya saba ma hankali. To shi sa kika ga a yau a ƙasashen yammaci hakan yana yaɗuwa, kamar yadda ɗana ya faɗa ɗazu a wazi, ya ce kirarin ba ma mata 'yanci wani takun saƙa ne na ɓadda sawu na su fitar da siffan jikinsu, sannan kuma su ƙasƙantar da kima ta hanyar yin hakan. To maimakon tsarin wannan turawa ya daga darajanta, sai ku ga yana mayar da ita tamkar baiwa. To duk mace mai hankali ta san ta cire tsiraicinta kowa ya neme ta, hakan yana ƙasƙantar da darajanta. To ga wani misali, yau a rayuwar da muke, ko tallan mashin za a yi, saka ga mata ne za a saka ta yi wannan tallan mashin. To abun tambaya, mata nawa ne suke hawa mashin? Ba su da yawa. To me yasa su ake sawa su yi tallan mashin ɗin maimakon maza? To in kika duba har kamfanin motoci ma haka ne, irin su BMW. Kai an gaya mun ma a sabon tallan su mace ce tsirara take tsaye a gaban BMW da ɗan kamfe da rigar mama. A rubutun tallan kuma aka ce kaɗan ɗana ta kaɗan, waye zai tuƙa motan? To kun ga hanyar da suke tallata 'ya'yansu kuma suke tallata matansu, kuma hakan ne suke kira wato 'yanci. To kun ga duk haka ya faru ne saboda wato ƙetare iyaka. Duk addinai sun ce in kana so ka samu saduwa ko buƙata to kai aure. Ko ba haka ba ne? Dangane da ƙididdigan statistic na Amurka, duk da Amurka ta ce bata yarda da hukuncin musulunci na aure mace fiye da ɗaya ba, wannan binciken ya nuna mana cewa da dama daga cikin 'yan Amerika kafin a ce sai ya ta kwanciya da mata daban-daban, wanda yawansu zai kai kimanin wato 'yan mata takwas, wasu biyu, wasu uku, amma suka ce mafi tsakiya shine takwas, wasu har 10. Sai ya kwanta da mata sama da guda takwas kafin nan ya zo ya aure ɗaya daga ciki. Kun ga hakan wato saba ne wato wa doka na mahalicci. To shin kun san binciken da 'yan statistic na America suka yi, a cikin mutane 12 a 100 sukan yi wato incest? Menene ma'anin incest? Jima'i ne wato tsakanin yaya wato da ƙanwansa, ko ɗa da uwa, ko uba da ‘yarsa. To kun ga hakan kuma rashin hankali ne. To saboda sun saba yawaita ƙetare dokokin Ubangiji, to har suna saba ma tsarin asalin halitta, sai suka fara son abin da ba ma daidai ba ne. To kuma an suka yi ta maimaita yin wato hakan, suna saduwa tsakaninsu, sai su kai har ga homosexuality. Ba wai haka Allah ya halicce su ba, su suka zaba ma kansu ta yanayin yadda suke yin abubuwan da ya saba ma shari'a, sai su ji suna son canji na daban har su kai wato matsayin homosexuality. To idan har za a daina wato bin dokoki hukunce-hukuncen da aka bayar a cikin littafin Kur'ani da kuma sauran littattafai addinai, to abin da za a zo a tarar wato shine. Kuma na tuna lokacin da na yi tafiya wato ƙasan Canada, wato a shekara ta 1986, na ga namiji na sumbatan namiji. To ashe tuni ita Canada ta riga ta ba da umarni namiji zai iya auren namiji. To kun ga hakan duka yana faruwa ne sakamakon wato ana kauce wato magaskiya. Kuma a yau makaranta psychology sun gaya cewa mutumin da baya saduwa da wata mace daban wato a waje ya fi jin daɗin saduwar rayuwar aure. Idan kuka saba wato wa dokokin Allah, to haka ne zai ta faruwa. To shi sa in aka bi dokokin Allah duka wa'innan abubuwan ba za su dinga faruwa ba. To kuwa ya riga ya sani cewa addinin Islam duka wa'innan jeri na gay da lesbianism duka an haramta su. Ina ganin amsa tambayan ki. To yanzu za mu saurari tambaya na gaba. Eh.
Domin sauraron tambaya na gaba, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.